Masu kallon mu, muna muku maraba da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Ana danganta kafewar jinin haihuwa wato menopause da yawan jin zafi, gumi yayin bacci, yawan fushi da kuma sauyin lokaci na saukar jinin al'ada. Menopause wani lamari ne da ke shafar yanayin halittar mace wanda yake faruwa a sa'ad da sinadarin estrogen da progesterone suka yi ƙasa a jikin mace. An fi sanin wannan lamarin tattare da matan da suke tsakanin shekaru 45 zuwa 55, sannan yana bayyana ƙarshen shekarun iya haihuwa. To shin kun taɓa jin kalmar andropause? Yanayi ne da ake masa laƙabi da menopause ɗin maza. Mutane ba su da masaniya a game da andropause, to sai dai kuma lamarin yana haifar da gagarumin sauyi a yanayin daidaituwar sinadarin hormones da kuma lafiyar jikin maza. A bisa bayanan asibitin Mayo da ke nan Amurka, maza suna fara fuskantar andropause ne tsakanin shekaru 40 zuwa 50, sannan kuma ana alakanta shi da raguwar yawan sinadarin testosterone. Daga cikin alamomin da ake gane wannan yanayin akwai saurin gajiya, raguwar sha'awa, yawan fushi da kuma sauyi a yanayin jiki. Duk da cewa yanayin sauyin da ake fuskanta a shekarun menopause da andropause wani abu ne da ba shi da makawa, yana tattare da ƙalubaloli daban-daban na bayyane da kuma na baɗili. Wakilin Muryar Amurka Emmanuel Jones Ntap ya tattauna da wata dattijuwa da kuma wani dattijo a Kamaru game da yadda suke rayuwa da waɗannan sauye-sauyen.
Celle qui m'appelle.
Mirabel Dehi tana dawowa ne daga kasuwa inda ta je siyo kayan sawa na mata wanda take siyarwa a unguwarsu. Matar mai shekaru 64 ta ce menopause, wato ɗaukewar al'ada, bai hana ta harkokinta ba.
En dehors du ride, je ne vois rien qui a changé en moi.
Har yanzu zan iya sake yin aure.
Je peux encore me remarier.
Duk da wannan tsufan nawa akwai masu neman aurena da yawa.
Il y a bien des dragueurs. À l'heure actuelle, il y a quelqu'un qui m'a demandé la main. J'ai dit non, je ne peux pas.
Babu abin da ya canza a jikina.
Nous avons des problèmes.
Akwai wanda ya nemi aurena na kwanan nan, amma na ce masa a'a saboda muna da wasu matsaloli daban.
Quand on me drague, je sens que je vis encore, comme je vends des habits.
Idan wani ya nuna yana sona, nakan ji daɗi.
Il y a des clients qui oh, elle encore bien par rapport à son âge.
Kuma ganin cewa ina siyar da tufafi, akwai kwastomomi da ke cewa har yanzu ina da yarintata.
J'ai dit oui, c'est Dieu qui m'a créé comme ça.
Har yanzu tana da kyau duk da shekarunta. Ina faɗa musu cewa Allah ne ya yi min wannan baiwar. A lokacin da take da shekaru 50, tsohuwar ma'aikaciyar otel ta ga yadda rayuwarta ta canza daga 'yan matantaka zuwa dattijuwa. Nakan ji gumi a jikina daga lokaci zuwa lokaci. Wata rana na tashi daga aiki sai na yi ta zubar da jini sosai. Daga wannan lokacin ne jinin haila ya ɗauke har zuwa yanzu. Dehi ta ce bata samu wata matsala ba a lokacin da wannan sauyi ya samu jikinta.
Bon, de temps en temps, j'avais des petites bouffées de chaleur, des petites bouffées de chaleur, pas intenses, de temps en temps.
Ban yi tunanin zuwa asibiti ba, da a ce jinin ya ci gaba da zuwa ne har zuwa washegari da na je asibiti.
Après, maintenant, un jour, j'étais en congé, j'ai beaucoup saigné, j'ai beaucoup saigné.
Ganin cewa ya tsaya na fahimci cewa menopause ne.
Et puis, c'est à partir de ce moment que les règles se sont arrêtées, que j'ai les menstrues, que les menstrues se sont arrêtées.
Duk da cewa ba kasafai ake samu ba, maza su ma suna samun irin wannan canji a jikinsu da ake kira andropause, wato matsalar daina haihuwa. A lokacin da yake da shekaru 55, wani tsohon ma'aikacin jirgin ƙasa ya lura da alamun farko na canzawa a jikinsa.
Après les premières remarques, je me suis rapproché de...
Bayan alamun farko da na gani, na yi magana da likitana a wurin aiki. Tun ina aiki da kamfanin jirgin ƙasa a lokacin.
Il m'a dit, docteur, c'est la réaction normale de
Likitan ya faɗa mini cewa andropause ne.
marcher, tu te fatigues,
Ya bayyana cewa gaɓoɓin jikina sun gaji kamar a ce idan ka yi tafiya ka gaji saboda shekaru. Al'auran namiji na iya daina aiki na wani ɗan lokaci kuma tana sake dawowa. Cibiyar Kiwon Lafiya ta Amurka ta bayyana andropause a matsayin wani ciwo da ke rage jin daɗin jima'i ko raguwar jin daɗin rayuwa tare da raguwar sinadarin testosterone a jikin maza. A shekaru 67, Njok ya kasance yana ci gaba da mu'amalarsa.
Même maintenant, j'ai toujours cette envie.
Har yanzu ina da sha'awa a jikina, za ta tafi ne kaɗai bayan na mutu, ko haka abin yake?
L'envie part quand on meurt. Hein. Même maintenant, là, si...
Amma duk da haka a farkon andropause, Njok da abokiyar zamansa sun tattauna game da halin da yake ciki.
La femme connaît son homme.
Mace ta san mijinta, idan sha'awarsa ta ragu tana ganewa.
Quand la virilité baisse, elle sait. Elle te pose même la question, mais attends, Il s'agit de quoi?
Ta ma tambaye ni akan me ke faruwa.
Hier, c'était comme ça, aujourd'hui, pourquoi c'est. Donc, vous devez dialoguer.
Ta ce ina yawan yin jima'i a da, amma yanzu ya ragu, don haka dole ne sai da muka tattauna sannan ta fahimta.
Tu lui expliques ce qui se passe. Là, elle comprend.
Duk da haka Njok ya koma yin amfani da maganin gargajiya.
Parti au village, j'ai pris les écorces. Je me suis purgé.
Akwai itatuwan da za su iya taimakawa. Na je ƙauye an mini wankin ciki saboda wani ya bani shawarar cewa hakan na faruwa ne sakamakon tarin gubar da ke jikina.
Et parce que parmi mes conseillers, quelqu'un m'aurait dit que c'est la saleté qui est accumulée au niveau du bassin qui provoque cela.
Na yi wankin cikin kuma na ci gaba da yin haka lokaci zuwa lokaci.
Donc, je me suis nettoyé. De temps en temps, je me nettoie.
Dehi da Njok sun fuskanci canje-canje a jikinsu daban.
Je parle surtout de mon cas.
Ni a kan kaina ba ni da wata matsala kuma jikina lafiya ƙalau nake jin sa kamar lokacin da nake da shekaru 30.
Je n'ai pas eu de problème et
Ba na jin komai yanzu.
Tant qu'on a une femme, une épouse, tant qu'on a un homme digne de ce nom, c'est pas un avantage.
A ɓangaren mata kuwa matsalar na da wuya, ba kamar idan kana jin yunwa ba ne dole ne ka ci abinci, amma rashin jima'i baya gushewa kuma yana buƙatar sadar da shi.
Parce que j'ai dit, quand on a faim, on doit manger. Quand il a aussi faim, la famine et cette affaire-là,